بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ‘Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan bidiyo zan yi magana ne kai tsaye akan wata ƙadiyya da take faruwa. Wannan ƙadiyya ɗin an daɗe ana tattauna ta, shi ne jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kalmar mutuwa, a ce Annabi ya mutu. Har muƙabala an sha yi akan wannan ƙadiyyar. To abin da muke son mu kalla, idan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, an girmama shi ko an rage mar matsayi, ko kuma a ce ya yi wafati ya fi zama ladabi ga Annabi? Wannan shi ne abin da za mu kalla a cikin minti kaɗan in Allah ya yarda. Na farko, da kalmar wafati da kalmar almautu duka dai ya kamata mu fahimci cewa Larabci ne. Kar ka ce ai Bahaushe in ya ce kaza bai girmama ka ba, in ya ce kaza ya girmama ka. A'a, wayannan kalmomin duka ba na Hausa, kuma kowacce akwai ta a Larabcin cikin Alƙur'ani. To abin da za mu kalla, za mu kalli waɗanda sun fi ka sanin girman Annabin, sun fi ka yi mar ladabi, sun fi ka ƙaunar shi, sun fi ka yi mar ɗa'a. Su ba soyayyan ma ƙarya suke mai wacce za ka ce kana son sa amma ba ka mai biyayya ba. A'a, wanda na yadda ka yadda sun fi ka, su za mu kalla, kuma mu kalli Alƙur'ani mai girma. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mutu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ya ce, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ubangiji ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Shi fa Muhammadu ɗin nan da kuke gani ba kowa ba ne face manzo, ba wani mala'ika ba ne ko Allah ko kaza, shi ɗan aikenmu ne inji Allah. Kaga Allah ne kawai zai iya gaya Annabi wannan magana. Dan ma ka gane haka yake nufi sai ya ce qad khalat min qablihi rusul. Lallai har da kalmar qad, haƙiƙa kafin shi manzanni da yawa sun zo sun wuce. Abin nufi, an saukar da wannan ayar a gabar da aka ringa yaɗa jita-jita cewa Annabi ya mutu, kuma bayan bai mutu ba a filin daga. To sai Allah yake gaya wa sahabban da jikinsu ya sanyi, yake tunatar da su, da me kuke tunani ba zai mutu ba? Mala'ika ne shi ko Allah ne? Shi fa Muhammadin nan da kuke gani, kamar sauran manzannin da suka zo suka wuce, shi ma zai zo ya wuce. Shine wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammadin nan fa ba kowa ba ne face manzo, lallai kafin shi manzanni da yawa sun zo sun wuce. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Yanzu in ya mutu ko aka kashe shi, za ku koma kan addinin ku na gargajiya na iyaye da kakanni? Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra shay'a. Duk wanda ya koma kan addinin da dan ya ga Annabi ya mutu, ba zai cutar da Allah da komai ba. Mahallin shahid a nan, Ubangiji ya ce lalle zai mutu ɗin kenan. Afa in mata, kai tsaye ma mu je wani guri daban. Annabi ya Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi kai tsaye cewa innaka mayyitun fa innahum mayyitun, lallai kai zaka mutu, kuma su ma masu cewa zaka mutu din su ma za su mutu. Innaka mayyitun. Malam, ita mutuwa sunanta mutuwa, ba a yi mata wata dabara. Ubangiji ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai za ta mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam Kaga dole ka yarda cewa me rai ne da shi kuma zai mutu. Kuma kalmar almautu ɗin ake jingina mar. Kar ka ce wannan ai wannan ayoyin ba su kenan ba, suna da yawa, amma dan ka bidiyon ya tsayi. Kar ka ce ai wannan dan dai ubangijinsa ne shi zai iya gaya mar haka, dama ba sai ya ladabi ba. A'a, mala'ika Jibrilu da ya zo gurin Annabi cewa ya Muhammad, kaga bai ma cika kiransa da wannan sunan ba. In kai Jibrilu ya ce ya Muhammadu, to wata kalma ce ta wa'azantarwa ya zo da ita. Da ya zo Jibril ya ce ya Muhammad, ishma shi ita fa innaka mayyitun. Ya Muhammad, ka rayu yanda kake so, domin kai din zaka mutu. To fa in ka ce ai wancan dan ubangijinsa ne shi yasa ya gaya mar haka, shi Allah ba buƙatar sai wa annabi ladabi, haka suke faɗi ko? To a Jibrilu ma da izo kalmar mutuwa mutuwa ake kiranta. Haka ya ce innaka a ishma shi ita innaka mayyitun, ka rayu yanda kake so domin kai din zaka mutu. Bai ce zaka yi wafati ba. Ka ji wannan? Kaka ce a ai Jibrilu shi ma wahayi ake ma, ubangijinsa ne ya aiko ya faɗi wannan kalmar, saboda haka daga Allah ne. To bari mu matsa wani guri. Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da izo ita yadda sahabbai hankalinsu ya tashi, wasu ma suna cewa annabi bai mutu ba, ba mutuwa yayi ba, zuwa yayi ya dawo, kamar yadda Isa yi annabi kaza annabi kaza. Amma Umar yana cewa iya zare takobi yana cewa duk wanda ya kuma cewa annabi ya mutu ai sai yayi kaza sai yayi kaza. Da Abubakar ya zo ije duba annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ya mutu. Da ya zo sai ya miƙe tsaye a gaban sahabbai sai ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadu qad mata. Duk wanda yake Muhammadu yake bautawa to ya daina, dan Muhammadu ya mutu. Wa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyul la yamut. Wanda ku ike Allah yake bautawa ya ci gaba, shi rayayye ne ba zai mutu ba. Amma sai ya karanto waccan ayar, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum. Sai ya da ya faɗi waccan kalmomin sai kuma ya karanto wannan ayar dan ya tana mata dama Allah ya gaya mana zai mutu. Sayyidina Umar ya ce da Abubakar yana karanto ayar ji ne kaman lokacin aka saukar da ayar, na manta da ita. Iya karanto ayar sai tana aiko dama ayi Allah ya gaya mana zai mutu, me ma abin mamaki. Kai kuma kana nan ana ta rigima da kai, ai aka ce annabi ya mutu ba a man ladabi ba. To kaman ya ba a man ladabi ba? Abubakar ka fa Abubakar ladabi. Abubakar ta yi man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadu qad mata, ba ta yi kada Aufa ba. Ba kuma kalmar wafati din larabci ce, Abubakar ya fi ka iyata, amma ba ita ta dace ba. Girmama annabi shine ka ce ya mutu. In ka ce yayi wafati shine baka girmama annabi ba. Ba gidaje ɗan ƙauye wanda bai fahimci addini ba. Kalmar wafati ana iya faɗawa wanda bacci yayi, ka fahimta ko? Ana iya kuma faɗawa wanda mutuwa yayi. In ka ce wane yayi wafati, to ba ma a iya gane haƙiƙanin cewa mutuwa yayi a kalmar ka, dan ta yiwu bacci kake nufi. Laraba suna faɗinta. Amma kalmar mutuwa ita kaɗai, kalmar mutuwa sunanta mutuwa, ba ta ɗaukan ma'anar bacci. To yaya Larabawa idan ka ce mutum, su agun Larabawa ma da suka fahimci kalmomin, in ka ce wani ya yi wafati, su gani suke kamar ma wanda ya mutu bai bar abin arziki ba ne ba, bai bar baya mai kyau ba, bai bar wani abu da za a ringa amfana ba, shi ake cewa ya yi wafati. Kawan dalili? Saboda aka ce saboda me? Suka ce saboda ai wanda ya mutu, a wanda ya bar abin arziki, hadisi ya nuna cewa mutuwa ake cewa yayi. Wanda ya bar abin arziki, ya bar abin da ake amfana, hadisi ya nuna cewa kalmar mutuwa ake jingina mar. Da haka su suna ganin in ka jingina wa mutum wafati, to bai ba abin arziki ba kake nufi. Ka gane me suke nufi? Bari in gaya ma abin da suke nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce iza mata Ibnu Adam, idan ɗan Adam ya mutu, in qada amaluhu illa salas, ayyukansa sun yanke sai guda uku. Kaga cewa iza mata, in ɗan Adam ya mutu, ayyukansa sun yanke sai uku: sadaqatul jariya, ilimin yantafa'u bihi, waladin salihun yad'u bihi. Kaga wannan yana nuna me? Wannan yana nuna maka cewa ashe dai ita waccan kalma ta mutuwa, wanda ya mutu, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cancantar ka ce ya mutu, dan ya fi kowa barin abun arziki. Ina fatan yan wasu fahimci wannan. Abin da hankalinka ya baka ba lallai ya zama shine girmama Annabi ba. Abin da ilimi ya tabbatar shine girmama Annabi, dan uwa. Inda hankali ake addini, da naka za a yi ko da na iyayenka? Ai hankalinka daban, na babanka daban, na babanku daban, nawa daban, na babanmu daban, na babanmu daban. Inda hankali ake addini ba ilimi ba, hankalin nawa za a ɗauka? Kowa ta zai a ɗauna shi. To da ilimi ake aiki. Sai wata hujja da suke kafawa cewa ai Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tashkurun. Wai Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kakku ce waɗanda suka mutu a filin daga suna ɗaukaka hanyar karma Allah sun mutu, suna nan rayayyu a gurin ubangijinsu. Wai saboda haka ba za a cewa Annabi ya mutu ba. To a nan duk wanda ya gaya ma wannan, amsar da zaka bashi, ka gaya mar ayar ba tana hana ka ce sun mutu ba ne irin mutuwar da muke magana. A ce sun mutu aikinsu ya tsaya, shi ita ayar ta hana. Kamar yadda kafirai suke wa sahabbai dariya da aka kai a filin daga, kafirai suke wa sahabbai dariya waɗanda aka kai, ai ga nan sun biye mar, sun biye mar, ga nan sun rasa ransu, sun mutu. Sai Allah yake gargaɗin sa, ai suna nan a raye, ayyukansu suna gudana na alkhairi. Wannan abin da ayar take magana kenan. Abin da ayar take magana kenan, ba ta hana ka ce da wanda ya mutu ya mutu ba ne ba. Idan kuma mutum ya ce maka bai yadda ba, ba haka ayar take nufi ba, to ce ne maka ka yadda, ka sallama. Sai ka ce da hito ai annabin baya cikin wanda suka mutu a filin daga. Ka gane ko? Kaga dai har yanzu bai kawo hujjar da za ta hana ka ce annabi ya mutu ba, sallallahu alaihi wasallam. In ma ya fahimci ayar a zahirinta, shi ba zai yadda da fassarar malamai ba. To mun yadda da fassarar taka jahili, mun yadda fassarar taka ma bata kare ka ba. Kar a ce da wanda suka mutu a filin daga sun mutu ko? To Annabi a gida ya mutu, a gida ya mutu, a ɗakin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. To ya kenan? Wannan jahilci ne. Kakewa ayar da translation, ka yaudari kanka, ka yaudari mutane, ka gaya mutane gaskiya ga abin da ayar take hukuntarwa. Wannan shine a taƙaice. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu daidai, ya fahimtar da mu gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.